To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
A nan a kaikaice gwamnatin ta tarayya na magana ne kan tsamar tsohuwar gwamnatin Zamfara ta Bello Matawalle da sabuwar gwamnatin gwamna Dauda Lawal da ke da tsari daban da juna na yaƙi da 'yan bindigar. Bayan fitowar sanarwar caccaka daga gwamnatin Zamfara da ke cewa wasu jami'an gwamnatin Najeriya sun shiga wasu yankunan jihar don tattauna da 'yan ta'adda ba tare da tuntuɓar gwamnatin jihar ba, ministan labaru Muhammad Idris ya ce sam ba kamshin gaskiya a zargin. Idris ya ce maimakon gwamnan Zamfara ya ba wa tarayya don matakin gaggawa na aikin ceto ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da barayi suka sace, sai ya zaɓi cimma muradun siyasa. Tun farko kwamishinan labaru na Zamfara Manir Haidara ya nuna takeicin gwamnatinsu na kutsawar jihar da cibiyoyin tarayya suke yi ba tare da tuntuɓar gwamnatin ba.
Mun yi matukan mamaki da irin wannan kutse da gwamnatin tarayya ta yi na aikowa da wasu mutane domin su shiga cikin daji su gana da waɗannan barayi domin da sunan sulhu ba tare da an sanar da ita gwamnatin jiha ba. Yanzu abin da muke kira ga gwamnatin tarayya, ta yi ƙoƙari ta hito ta gaya ma al'umma dalilan da yasa ta yi haka. Babu dalilin da zai sa a dinga bata kuɗin gwamnati ana ba wa'annan barayi da sunan sulhu kuma su ci gaba da aika-aikar da suke yi. Insha Allahu, bisa taimakon Allah subhanahu wataala, mai girma gwamna yana nan yana iya ƙoƙarin shi na ganin an magance wannan matsala ta tsaro. Abinda muke so, al'umma su ci gaba da taimakawa wajen kawo bayanai waɗanda ya kamata a yi amfani da su wurin ganin cewa an magance wannan matsala. Al'umma su ci gaba da addu'a, insha Allahu muga cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala da ikon Allah subhanahu wataala.
Matakin na gwamnatin Zamfara na ba sani ba sabo ga 'yan bindiga tamkar sauya tsari ne daga abin da tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle ta yi da sabuwar gwamnatin ke cewa aikin baban giwa ne. Jami'in labarun tsohon gwamnan Zailani Baffa ya ce duk daɗewa sai an koma sulhun.
Farkon lokacin gwamnatin Matawalle, wallahi tallahi kasuwanci baka isa ka yi shi gari zuwa da gari ba. Baka isa ka tashi ka bugi ƙirji daga cikin garin Gusau ka ce za ka je ka Ɗan Sadau ba. Baka isa ka ce za ka tafi Anka ba. Baka isa ka ce za ka tafi Koloni ba. A cikin wannan lokacin aka ci gaba da zirga-zirga da komai. Idan sojoji da 'yan sanda sun kasa kawowa ƙarshen matsalar tsaro na shekara 9, ta ya za a yi a tsammaci gwamnatin Matawalle za ta kawo shi a cikin 'yan kwanaki kaɗan? Amma idan har sojoji suna yaƙi, 'yan sanda suna yaƙi, duk jami'an tsaro suna yi, amma abin hauhawa yake yi. In an ce za a yi sulhu, ai duk mai hankali zai ce eh, a yadda a yi wannan sulhu.
Hakika, jihar Zamfara na kan gaba jihohin arewa maso yamma da suka ɗanɗana hare-haren barayin daji, kuma gwamnoni uku zuwa yanzu ke ta bayyana bullo da loga wajen murƙushe miyagun, amma da sauran.
Tun dai bayan sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, aka shiga cece kuce tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihar Zamfara, inda har gwamnatin jihar Zamfaran ta nemi gwamnatin tarayya ta yi tote mata ƙarin bayani akan yadda wasu jami'anta ke tattaunawar sirri da 'yan bindiga daɗi a jihar. Na nemi ƙarin bayani daga kakakin gwamnatin jihar Zamfaran Suleiman Bala Idris.
Gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani akan su wane ne waɗannan mutanen nata daga cikin jami'anta suke tattaunawar sirri, suke yin sulhu cikin sirri da 'yan bindiga a jihar Zamfara. Dalilin da ya sa gwamnatin Dauda Lawal ta yi wannan tambaya shine an zo ana yin abun a kudundune ba tare da an sanar da gwamna ba, ba tare da an nemi shawaran shi ba, ba tare da an nemi shawaran wani daga cikin shugabannin jami'an tsaro da ke jihar Zamfara ba. Wannan abin damuwa ne matuƙa ga duk wata gwamnati da ke da hankali.
Na tambayi kakakin gwamnan jihar Zamfara ko takamaimai suwa suke zargi daga cikin jami'an gwamnatin tarayyar da yin wannan tattaunawar sirri?
Ba gwamnatin Zamfara ba ce za ta fito ta faɗi ai. Su gwamnatin da muka nemi su yi ƙarin bayani su ne za su fito su faɗi cewa ga wane da wane su ne suke wannan tattaunawa da hannunsu ko babu hannunsu. Wannan 'yan Najeriya na bin su bashin wannan maganar, su fito su bayyana cewa ita gwamnatin tarayya tana sane da abin da waɗannan jami'an nata ke yi ko ba ta sane.
To amma cikin martanin da ta mayar, gwamnatin tarayyar ta zargi gwamnatin jihar Zamfara da sanya siyasa cikin wannan sha'ani, musamman ma dai na ceto ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da halin yanzu ake ci gaba da garkuwa da su. Ministan labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ba shi kunya bisa irin kalaman da ya yi.
Maimakon ya gode wa gwamnatin tarayya da hukumominta bisa yadda suka yi tsaye domin kuɓutar da ɗaliban, don doka ce ta wasu damar hakan ko da sani ko ba sanin gwamnatin jihar, amma sai ya buge da siyasantar da wannan al'amari. Shi ma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal na cewar wannan kalamai na gwamnatin tarayyar abin na bashi mamaki. Ɗazu-ɗazun nan gwamnatin jihar Zamfara ta fidda sanarwa, kuma kakakin gwamnan ya mun ƙarin bayani.
Kuma shi maganan da ministan yaɗa labarai ya yi a jiya na cewa wai wannan maganan duk siyasa ne, ya ba mu mamaki matukan gaske, domin a matsayin shi na ƙwararre wanda ya daɗe a cikin harkar yaɗa labarai da sauransu, ya kamata kafin ya yanke hukunci ya yi bincike.
Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. A cewar masanin tsaro Dr. Kabiru Adamu, irin wannan cece kuce ka iya taimakawa 'yan bindiga daɗi a jihar.
'Yan bindiga, 'yan ta'adda da duk wayansu masu laifuka ma masu riƙe da makamai za su amfana. Don wayan ga ɓangarorin biyu idan aka samu sabanin ra'ayi na fahimta tsakanin su, to babu yadda za a yi a samu ci gaba a wurin kudurin da ake son a cimma.
Dr.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.